أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da rana kai ta ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka a yanzu haka, domin gabatar da wani maudu'i cikin ƙaramin lokaci da kuma ba da dama wa 'yan uwa. Maudu'i da zai yi magana akan hukuncin a ganin wani waliyi ko shehu daga cikin shehunai ko gausi a shari'ar musulunci idan an gan shi, shin wannan yana da matsaya a shari'a? Da kuma yadda 'yan ɗariƙa sufaye, 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka ɗauki malamansu matsayin da suke da shi ya fi matsayin annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan maudu'i za mu yi takaitaccen karatu, daga nan mu ba da dama wa 'yan uwa su kira waya domin mai inkari ya yi inkari ko mai hujja ya tabbatar da hujjansa, ba don komi ba saboda mu tsayar musu da hujja, mu yi iya abin da za mu iya wajen wayar da kan 'yan uwanmu, musamman mutanenmu na ƙauye Fulani 'yan uwanmu. Ana zaluntansu, ana cutansu, ana yaudararsu da sunan cewa sun ga shehu. To ya kamata ka sani, da ganin Shehu Inyasi ya bayyana ko ya zahara a sama, da wanda ya gan shi lokacin da yake raye, da wanda ya gan shi lokacin da yake mace, da wanda ya ga Donald Trump, shugaban ƙasan Amerika, duk matsayinsu ɗaya. Da wanda ya ga Shehu Inyasi bayan ya mutu aka masa ƙarya gashi nan ya zahara a sama, wai ya gan shi, da wanda ya ga jirgin Amerika ta wuce, duk matsayinsu ɗaya ne. Da wanda ya ga Shehu Inyasi lokacin yana raye, da wanda ya mafarkinsa bayan ya mutu, daidai yake da wanda ya mafarkin ya ga Musailamatul Kazzab, duk matsayinsu ɗaya. Saboda haka ganin Shehu Inyasi bata da mazauni a shari'a. Ganin Shehu Inyasi bai da mazauni a shari'ar musulunci. Ganinsa da rashin ganinsa duk ɗaya ne a matsaya a mizani na shari'a. Saboda haka samun Shehu Inyasi da rashinsa a shari'ar musulunci duk ɗaya ne a wajenmu. Hasali ma wannan ɓarnace-ɓarnace da yake gudana da wato ainihin a ɗaukan matsaya na shi shehun su bashi matsayin da ya fi na annabawa, wannan abu ne wanda zai iya kai su zuwa ga shirka da kuma halaka idan ba su tuba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To amma muna faɗan irin waɗannan abubuwa saboda shi shehun da kansa shi ya ba da umarni a masa irin wannan. Ya ba da umarni a masa irin wannan. Saboda haka ba makon mu sai da zakara, shi yasa za mu yi ishara tukunna da kuma yabo da wasu suke masa tunna raye, sai mu ji kuma matsayin a mahanga na ilimi yadda malamai suka hanga abin. Allah ya datar da mu. Taho cikin wannan littafi na Kwanakiriya, littafi ne na wato ainihin Shehu Inyasi. Ka taho a shafi na wato ainihin 10. Wannan hauka da ake yi na an ga shehu, shehu ya bayyana a bayan gida, shehu ya bayyana a shadda, shehu ya bayyana a filin ƙwallo, shehu ya bayyana a gidan karuwai, shehu ya bayyana a mashaya, duka waɗannan abubuwan ya faɗi akan za a masa haka, kuma ya umarce su da wannan. Saboda haka dan kaga suna yin haka babun mamaki ba ne, kar ka sha mamaki akan wannan. Shehu ya bayyana a mashaya, shehu ya bayyana a ɗakin karuwa, duka wannan kar ka sha mamaki akan wannan. Taho cikin Kwanakiriya ka sha kallo. Shehu yana faɗa ya ce, innal ladhina khadamuni nalu muraduhum sa'adatun wa malu. Yana cewa wai lalle waɗanda suka yi masa hidima, in ji shehu a shafi na 12 a cikin Kwanakiriya.
Babu shakka sun samu abin da suka nufa, kuma sun samu abin da suke fata na samun rabo, wa malu, kuma sun samu dukiya, wanda suka masa hidima kenan. Kaga a nan wajen yana magana ne ba waɗanda suka yi hidima wa Allah da manzansa ba, a'a, yana magana ne kan wanda suka masa hidima shi ya kashin kansa. Sai yake faɗa mana asha shahada iyanan wa man mata yafuz wa dhaka kulla zamani wal mautu la yadurru man qad sa'ada bal huwa rahatun liman qad rashada. To ga inda shegiyar take, sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijjani mawhabatun min Ahmad al-Adnani. Duk abin da yake faruwa a kwanakin nan daga ranar Juma'a da suka zo suka cika mana gari da hauka da jahilci da rashin sanin ya kamata, duk da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wa duniya ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A daidai lokacin da a Kano ake faɗan cewa za a yi wani taro, a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya raba kansu, su da kansu suka samu tarwatsa da famazzaqa wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. A Bauchi wasu suna ce za a yi taro, a Kano ana tabbatar da wani khalifa, a daidai lokacin da wani kuma yake ƙoƙarin tabbatar da wata khalifan a nan Bauchi. Duk muna kallon wannan, iya munafurcin ku zai kare akan ku. Da Allah Maɗaukakin sarki da kuka fake da munafurci kafin Allah ya tona asirin ku, kuna cewa wai tsakaninmu muke cin junanmu. In kaga ana faɗa ahlus sunna ne, in kaga ana faɗa yan izala ne, in kaga ana faɗa yan salafiya ne, in kaga ana raddi wa juna yan salafiya ne. Ko kuma yanzu da Allah ya muku wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin fa, yawa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mun jima muna faɗa wa mutane, babu shakka ƙwarai da gaske wayannan mutanen sharri a cikin rayuwarsu yake, ƙarya addininsu ne, ƙazafi addininsu ne, sannan kuma cin amanan al'umma 419 addininsu ne. Wanda ku kuke faɗa kan cewa kanku a haɗe yake, ba kwa rigima da juna. To me kawo rigima? A Bauchi ana taro a daidai lokacin da a Kano su ma suna wani taron na daban. Me ya kawo shatta ta tsakaninku? Wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Kuma yanzu kuka fara gani da ikon Allah. Mu dama a aqidar mu ta Ahlus sunna babu inda aka ce mu yi haɗin baki, babu inda aka ce mu yi haɗin baki, haɗin kai muke yi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Dama aqidar mu ce, dole za mu samu saɓani a tsakaninmu, amma ba ma gaba a ka'idar mu. Raddi baya tabbatar da gaba a tsakaninmu. Amma sharrin da kuka ɗauko sai gashi Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya bazar da ku a cikin al'umma, aka ya tabbata ku makiya juna ne, yan ɗariƙar Tijjaniya, ba kwa ƙaunan junanku, kun tsani junanku, ba kwa son junanku, amma saboda ƙiyayya da munafurci da ha'inci da taƙiyya irin ta kafirci, haka kuka mene kuka ƙudurce a cikin zuciyarku akan cewa ahlus sunna su da suke samun saɓani a tsakaninsu. Yawa taƙiyya irin ta butulci wa Allah da manzansa. Allah ya sawaki, Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. To wannan kallo da kake ji a je maka shehu ya bayyana ɗakin karuwa, ga shehu nan a ramin kwata, ga shehu a wato ainihin a wutan layi, ga shehu a shadda, ga shehu a bayan gida, ga shehu a rijiya. Duk waɗannan abubuwa wai me ya jawo su? Bari ka ji. Shi fa shehun shi ya faɗa. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Shi ya gaya musu, duk wanda ya so shi ko ya gan shi a shadda, ko ya gan shi a ɗakin karuwa, ko ya gan shi a wato ainihin a gidan gala, ko ya ga shehu a wato ainihin a titi, ko ya ga shehu a wutan layi, ko ya ga shehu a kan hanya, ko ya ga shehu a cikin kwandon shara, duk wanda ya ga wannan, wa man yuhibbuni wa man yarani. Ya so shehu sai ya ga shehu a kwandon shara, ya so shehu sai ya ga shehu a wutan layi, ya so shehu sai ya ga shehu a ɗakin karuwa. Hotonsa gashi ne ya bayyana ɗakin karuwa, ga hoton shehu nan a gidan gala, ga hoton shehu a shadda, ga hoton shehu a ramin kwata. Sai ya ga wannan, wa man yuhibbuni wa man yarani. Shehu ya ce duk wanda ya so shi kuma ya gan shi a ramin kwata, fi jannatil khuldi, to zai shiga aljanna, zai shiga aljanna.